Turƙashi! An kama Fati Nijar da Dr. Hussaini suna soyayya. Zazzafan kashedin J-Town ga Kiristocin Jos. A halin yanzu dai wani faifan bidiyo da ya ɓulla, an ga Fati Nijar, fitacciyar mawaƙiyar Kannywood, tana soyewa da Dr. Hussaini. Wani live bidiyon su da ya ɓulla dai ana ta magana a kai, inda wasu ke ganin cewa abin da Dr. Hussaini ya yi kamar cin amanan addini ne. A matsayin Dr. Hussaini na mai yin fatawa a TikTok kuma mai bayyana wa duniya irin abubuwan da ya kamata a dinga yi kuma kyakkyawan musulmi ya dinga yi, to shine fa aka samu yau yana harka da 'yar nanaye. Ita dai Fati Nijar kowa ya san aikin ta waƙa ne, mawaƙiya ce, wanda kuma Dr. Hussaini yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman TikTok wanda suke alawade da Kannywood gabaki ɗaya, suke la'antar masu waƙa da ma yin raye-raye. To sai yau gashi yana soyewa da Fati Nijar. To masu sauraro, me ra'ayinku game da wannan? Mu haɗe a comment section.
Ikon Allah.
Anya da gaske kake kuwa?
Hattara dai soyayya, malam ya fi ƙarfinki, hattara soyayya. Kaga inda malam har yana jin kunya, Fati Nijar ta mai wannan muryar mai daɗin, ta ce, "Malam, malam, kana sona, malam, malam." Jin da malam yake jin kunya. Kai, mata ko duniya ne. Duba dakta inda ya rikice. Duba dakta, wai yau har tsoron kyamara yake ji. Shege dakta, shege malam, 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 mata, mata duniya ne wallahi malam.
Ikon Allah.
Anya da gaske kake kuwa?
Ah,
Ya kake, kana lafiya?
Wannan shine lafiya lau, alhamdulillah. Wannan shine karo na farko da zan ce
Ah, ya dai? Na gani ina na shiga wannan TikTok na gan ka a live. Na ce kamar na gane ka. Da na shiga kuma sai na gana ta angon Fati Nijar, na ce to yaushe aka kulla wannan soyayya ban sani ba. Kana so na baka gaya mun ba. Hmm?
Amma ba kya duba ko?
Yaushe ka fara so na? Na?
A ba kya duba private naki?
Ah, ban ga duba ba gaskiya.
So that is why I think yau kusan sati 2 kenan gashi na ma baki ji mutane suna baya cewa kin yi responding. It's hardly a ce baki ga sakona ba. Kawai dai just na baki uzuri ne saboda you have commitment, kin gane, kuma me kina receiving a lot of message. So na abin kawai shi na kalla, sai na ce to ni ma a matsayina na duk wani reasonable mutum dole zaka bashi uzuri a duba da yanayin rayuwa. To shine kawai dalilin da yasa kika ga da na miki DM sau biyu ban ƙara magana ba, shikenan na rufe wannan case. Amma da ma yau da na zo ina live, kuma asali ma kika duba topic ɗina ba ma magana bane akan wannan, but kawai mutane ne kaman suna da sauri ko kuma suna buƙatar jin wani labari ne, sai suke cewa to yaya ne ta amshi saƙonka ko sauransu. So ni dai kawai na tura wannan saƙo ɗin guda biyu, kawai na ci gaba da addu'a. Ban yi tunanin kawai a wannan za ki zo kai.
Ka tura wa?
Eh?
Saƙo ka tura mu?
Na tura miki saƙo na private ɗinki sau biyu kenan.
Na soyayya ne? To ni ina son gane ina ka kulla soyayya na gana ta ce angon Fati Nijar, angon Fati Nijar, ban gane ba.
Sallama. Idan da a ce kin buɗe saƙon tun farko da za ki gane daga inda aka fara. Saboda sallama ce na fara miki, da na yi sallama kuma baki amsa ba. Bayan kwana 3 again na ƙara miki bayani kai tsaye. To ga shi ana kusan
Ok, zan duba ni.
Eh?
Zan duba DM ɗin nan gani.
Okay. To amma idan babu damuwa, Tunda kamar ke dole za ki mamaki abu, tunda kin ce baki sanya aka yi al'amarin da mutane suke magana aka yi ba. To idan har kina da daman sauraro, ba wani abu ne ni mai tsauri a wajena ba, in iya faɗa miki yanzu ma kuwa.
Kuma shi kana ta share gumi, sai ka ci wanda aka ritsa ba shi da gaskiya. Lafiya kake?
Kuma wallahi kin ga har kai na sa aka
Ne asalin magana?
Eh?
Wani abu ne? Ina ganin ku da haka jifa jifa.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine zazzafan kashedin Aminu J Town ga Kiristocin Jos fa ita ne ta karaɗe shafukan sada zumunta. Aminu J Town da ya caccaki Kiristocin Jos, inda ya ce to lalle abubuwan da suke yi yanzu ya kamata a daina. Aminu J Town da ya ce abin da ya sa yake yi wa Kiristocin Najeriya ma baki ɗaya raddi shine yadda suke taɓa musulunci, suke zagin musulmai, kuma suke yin abubuwan da ba su dace ba, wanda hakan ne ke ɓata masa rai, shi ma ya zo ya mai da martani. To Aminu J Town dai ya ce duk wannan abun yanzu a daina shi. Ya fita sabgar su, su ma su fita a sabgar shi. Ya fita a rikicin addinin su, su ma su fita a rikicin addinin sa, duk da su ne suke fara tsokano shi domin su samu su yi trending. Lalle irin waɗannan abubuwa su ne suka ƙara rincaɓewa. To amma halin yanzu Aminu J Town ya yi kashedin ƙarshe, inda ya ce wannan rikici ya a daina shi kwata-kwata. To ma sauraro, ku gane wa idonku.
To jama'a, wannan bidiyon last warning ne, ma'ana kashedi na ƙarshe. Ina kuma last warning ɗin nan ga Kiristoci ne. Wannan bidiyon kai Kirista ne, ka san kana social media, kana kallo na, ko kana yabo na, ko kana zagi na, ka tsaya kallo wannan bidiyon da kai nake. Duk wanda ya san Aminu J Town a kafan TikTok ya san ni musulmi ne. Sannan na ɗauki tsawon shekaru a baya ina yawan magana akan addini, ma'ana na yi irin content da ya shafi bawa musulunci da musulmai kariya, wanda daga baya aka zo aka ga na daina. Duk wanda ya san na a kafan TikTok ya san na yi ƙaurin suna irin wannan abubuwan. Kwatsam aka zo aka ga na daina. A lokutan da na daina, ba wani ya tsorata ni ba, ba wani ya sa mun doka ba, kawai ni ne ra'ayi da kaina, yadda ba wanda ya sa ni haka babu wanda yake hana ni. Na ji cewa bari in dakata da wannan content din, in ɗauki wani ɓangare. Saboda me? Saboda kawo zaman lafiya a cikin al'umma. Dalilan da suka sa na ji cewa bari in daina wannan content, in daina magana akan addini, shine na yadda da cewa inda Allah yana so da duk duniya a Kiristoci zai halicce mu, babu wani musulmi. Inda Allah yana so da duk duniya a musulmai zai yi mu, babu wani Kirista. Allah da ya yi Kirista ya yi musulmi ya fi mu sanin dabarar da ya sa ya yi haka. Shi Allah shi ya ga dama yi ka a Kirista, ba kai ka fito a Kirista ka ce kai Kirista ba ne. Shi ya ga dama ni kuma ya halicce ni a musulunci. Babu yadda zan yi hana ka addinin ka, kuma kai baka saka hana ni addini na ba. Da irin wa'annan tunanin su suka sa na ce bari in ajiye content ɗin na addini, kowa ya addinin sa, Allah ya sa mu je lahira za mu ga sakamakon duk abin da muka yi. Bayan daina wannan content din, akwai Kiristocin da a baya lokacin da muke content din sai mun fara sun fara suke samun mabiya ko engagement account ɗinsu. Da muka zo muka daina sai suka rasa abin yi, amma kullum suna bibiyan mu da sharri. Zaka je kai bidiyon ka bai shafi addini ba, sai wani Kirista ya ɗauka ya zo ya mai da bidiyon na addini, ya ce ka ci mutuncin shi, ka ci mutuncin addinin shi, ya fake da wannan ya zagi addinin ka domin ka tanka masa ya ci gaba da samun damar da yake samu. An ɗauki lokaci ana zagi na, musamman Kiristoci, ba na tanka muku. Zan yi bidiyo ku zo ku mun bad comment ku zazzage ni bayan na daina shiga sabgar addinin ku, ba na tanka muku. Amma wannan karan da aka yi rigiman Jos, muka saka baki muka yi bidiyo ɗaya, biyu zuwa uku a kafan social media, babu wanda bai ga irin bidiyon da kuke a kama J-Town, J-Town ɗan ta'adda ba ne, J-Town ya ce kaza. Wannan kaɗai yake nuna muku cewa ba za ku iya rigima da ni ba. Na fi ku baki, na fi ku ƙarfi a wannan kafa ta social media, na fi ku iya magana. Ni magana ta ɗaya, za ku iya magana 100. Ban tanka muku ba kuma bata tafi ba, amma idan na yi nawa ɗaya yana iya zafin da dukkan ku ba ku ku yi ba. Kuna iya bidiyo 100 akan addini ko ku zagen, amma fa ni idan na muku ƙwaya ɗaya sai hankalinku ya tashi. Ba ma ku da wata mafita sai dai ku ce gwamnati ta kama ni, saboda ba za ku iya kara maganan ba. So da wannan nake muku warning, wannan bidiyon ina so ta zama na ƙarshe. Babu ruwana da maganan addinin ku, ku yi addinin ku, ku banni in yi nawa, ku daina zagan min addini. Babu ruwana da magana akan addinin ku. Kowa ya tsaya ya yi addinin sa yadda Allah shi ya ce yayi. Allah ku daban, Allah mu daban. Ku yi addinin ku, mu yi addinin mu. Ku daina zagin addinin mu, mu daina taba addinin ku. Ku daina aibata mana wani da babu ruwan ku da mu, ba ruwan mu da ku. Ba na buƙatar yin wani content akan addini ko in ce kaza ko in ce kaza. Ni ba malamin addini ba ne. Ni ba malami ba ne. Akwai malamai, wannan hakkin su ne. Allah ya ba su ilimi ne dan su ba wa addinin su kariya. In suka yi matsalar su, in ba su yi ba matsalar su. Ni ba malami ba ne, ba zan zo ina wani kara addini ba. Ba abin da na sani akan addinin nan sai iya abin da Allah ya sanar da ni. So wannan maganar da nake warning ne, sun daga Trump ma ya zo ya ga ba zai iya ba, ya tattara nashi nashi ya tafi. So mu ba wanda zai iya ja da mu. Da Allah dan Annabi, ƴan uwana Kiristoci, Jiya na yi bidiyo na ce ku ba yan uwana bane, to yau na ce ku yan uwana ne. Ba wani ya tsorata ni ba, ba dan tsinanniyan da zai tsorata ni in yi wannan bidiyon. Ra'ayi na yasa nake yi. Kar ka ji ina magana ka ɗauka tsoron wani nake ji. A'a, na yi ra'ayi ne. Don Allah, don Annabi, ku fita sabgata in fita sabga ku. Ku fita sabgata in fita sabga ku, ku yi addinin ku in yi nawa. Wannan
To gaskiya mun ji daɗin bayaninka, kamar inda ka faɗa, da Allah ya ga dama da zai yi mu dukanmu mu zama musulmai, ko kuwa idan ya ga dama da zai yi kowa a duniyan nan ya zama Krista. Amma kuma son ran shi ne, shi ne ya san abin da ya sa ya yi wayansu Krista, ya yi wayansu musulmai. Sabili da haka yana da kyau mu haɗa kai mu zo na lafiya. Ko ba haka bane? Sannan kai ma Aminu J Town, ka dinga dan kara haƙuri. Ba wai komai bane sai ka tashi ka dinga wayansu kalamai. Ka san kai kalamen ka akwai inda suke shigan mutane ne, suna shigan zuciya, su shiga jikin mutane, kuma abun gaske akwai inda take. So to Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu zaman lafiya duka. Sannan kuma idan kai Krista ne kana ganin wannan bidiyon, don Allah kai ma ka daina zagin addinin Musulunci. Kun ji dai me ya faɗa? Yace in mutum bai zage nashi ba, shi ma ba zai zage na kowa ba, kowa yayi nashi.